Matatar mai ta Fatakwal ta sake rufewa duk da gyaran dala biliyan 1.5 da aka yi mata. Wani direban babbar mota ya murkushe wasu 'yan sanda uku da wata mata har lahira a can jihar Ondo. Daga ƙetare, akalla mutane biyu ne suka mutu yayin da wasu 68 suka jikkata. Mutuwar da wata ta yi kan jama'a kenan a kasuwar sayar da kayan shagalin Kirsimeti a can ƙasar Jamus. Mai sau assalamu alaikum, barkan da kasancewa da kai ta cikin labaran barka da asuba na yau Asabar 19 ga watan Jumada Thani shekara ta 1446 baya, daidai da 21 ga watan Disamba na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyatta zama cikakkun su tare da ni Ahmad Kabo Idris. An sallami tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello daga gidan gyaran hali na Kuje kuma ya koma gida bayan da ya cika sharaɗan ba da beli. Mai magana da yawun hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali ta ƙasa reshen birnin tarayya Abuja, Adamu Duza, shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar jiya Juma'a. Idan ba a manta ba dai, mai shari'a Mary Anini Anina ta bayar da belin Bello a ranar Alhamis ɗin da ta gabata kan kuɗi naira miliyan 500. Kotun ta umarce shi da ya miƙa fasfonsa tare da hana shi fita wajen Najeriya ba tare da izinin ta ba. Ƙasa da wata guda bayan da kamfanin ta ce matatun ko kuma na ce bayan da matatar mai ta Fatakwal ta bayyana cewa ya koma aikin tace danyen mai, rahotanni sun tabbatar da cewa yanzu ya daina aiki. Jaridar Punch ta rawaito cewa daga ranar Juma'a da ta gabata 13 ga watan Disamba bana an daina jigilar man fetur a matatar, yayin da matatar ta Fatakwal ta kasance tamkar kufai a lokacin da wakilinta ya kai ziyarar gani da ido yankin Alhamis ɗin da ta gabata, yayin da motocin dakon kusan 18 suka cika bakin titi da ke kan hanyar zuwa matatar. An hangi wasu manyan motocin dako guda tara a cikin farfajiyar filin ajiye motocin dakon, yayin da wurin da ake lodin ya kasance babu kowa. Hakan ya biyo bayan amincewar dala biliyan 1.5 cikin watan Maris ɗin 2021, kuma aka kashe kuɗaɗen da sunan gyaran matatar. To bari mu dawo nan jihar Kano, inda a kusan kowane mahaɗa da ke cikin birnin Kano yara maza da mata da suka isa zuwa makaranta sun koma yin barace-barace ko tallace-tallace a lokacin makaranta, saɓanin dokar ilimi kyauta kuma dole da ake da ita a jihar. Wasu yaran na zuwa ne daga cikin birnin Kano, wasu kuma daga wajen ƙananan hukumomi. Suna shigowa ne a kullum ta hanyar amfani da motocin bas da babura masu ƙafa uku. A baya-bayan nan 'yan matan a cikinsu sun ɗauki wani sabon salo ta hanyar goge gilashin mota ba tare da neman izini ba domin samun kuɗi daga masu ababen hawa da nufin ciyar da kansu da kuma iyayensu. A rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilinmu Kolawole Omoni ya yi nazari akan tasirin dokar ta ilimi kyauta kuma wajibi da kuma dokar ta ɓaci da gwamnatin jihar ta kafa a fannin. Ga Kamaluddin Muhammad da fasarar rahoton.
Fatima Ibrahim mai shekaru 11 yana cikin ɗaruruwan yaran da ke gararan ba a kan titunan Kano a lokutan zuwa makaranta, inda suke goge gilashin mota domin samun abin kaiwa bakin salati. Fatima ta yi mamakin ganin wannan ɗan jarida yana sakkowa daga motarsa domin yin magana da ita maimakon abin da ta saba na bata taro ko sisi a yi gaba.
Bara muke yi idan muka samu haka 300, idan muka wanke gilas a bamu ₦50, a ba mu 200, sai mu haɗa duka. Idan muka samu abin da muka samu, sai mu tafi gida, sai mu je mu siya abinci mu ci.
Na abinci nake nema. Bara nake sai ƴar uwata ƴar ƙarama baba ta ce tare muke zuwa. Ina son makaranta.
Yayin da Fatima da 'yan uwanta guda biyu ke goge gilashin mota akan hanya da yin bara, mahaifiyarsu Hadiza Ibrahim tana ƙarƙashin wani kiosk tana jira su kawo mata abin da suka tattara domin sayan abinci. Ta ɗora alhakin hakan akan halin talauci da suke ciki.
Ba sa zuwa makaranta gaskiya. Yara ne mun fito neman abinci ne da su. Yanzu ma sai da suka fito muka samu suka karya. Za mu kai kusan mu shida dai mata a nan. Bara suke yi suna wai baba.
Ana iya ganin irin wannan hali ya bayyana a ƙofar Kabuga da ke kan titin Gwarzo, amma iyaye da 'ya'yansa a wurin sun ki cewa komai.
Na yi ɗaya, na yi biyu, ba da haka na ce ba zan ƙara.
Kazalika a wurare irin su kan titin Zuro da zai kai ka Court Road da mahaɗar Fanshekara sun zama wata ƙaramar kasuwa ga 'yan mata da suka kai matakin shiga makaranta. Wasu daga cikin waɗanda ke kan titin gidan zu sun fito ne daga ƙaramar hukumar Kura, yayin da waɗanda ke sabon titin Fanshekara sun fito ne daga ƙaramar hukumar Madobi. Khadija Jibril 'yar shekara 10 ta bar makarantar firamare a Galinja domin sayar da albasa a Zoo Road, amma makociyarta Auta Haruna bata taɓa zuwa makarantar boko ba, tana sayar da tumatir domin tara kuɗin aurenta.
Mun kuma 30. Ina makaranta da zuwa.
Ajin ki nawa kika daina zuwa?
Uku. Ba kamar da ishare mun.
Kullum kullum muna zuwa daga Kura, Zuro, sai da kayan miya, attaru, tattasai, tumatir. Ni ban taɓa ma makarantar boko ba gaskiya. Iyaye na ne ba su da ra'ayin haka. Aure kawai za a yi. Kayan ɗaki yawan ka san ya mace ba abin da take buri ta waye gari a mata kayan ɗaki, su kayan abinci haka sun waye ne dude.
Hanyar zuwa Fanshekara na fuskantar kwararan 'yan mata daga yankunan karkara kamar Ɗan Ɓaure, tashar Kaba, tashar Kankara da kwanar Zuwo a ƙaramar hukumar Madobi. Wasu daga cikinsu sun bayyana dalilan da yasa suka shiga harkokin kasuwanci a lokutan zuwa makaranta.
Mu yarinya a garin mu ne ta fita daga firamare, ai ba za ta ƙara makaranta. Aure za a yi. Ba ma iya muke nan ba da wasu.
Iya da suke zuwa nan, da mu 30 gyaɗa da kawo, kaga rogo, gyaɗa, da kuli da mai, da rama, da yaɗiya, da yan tufa ƙaba, da yan kwanan zuwo, da yan kan famfo, da yan yako, da yan tafa ice.
Waɗannan 'yan mata na daga cikin yara 989,244 da ba sa zuwa makaranta a Kano, a cewar rahoton UNICEF. Bayanan nasu ya nuna yadda talauci da sauran abubuwan da suka shafi zamantakewar al'umma ke rage yawan masu shiga makaranta a Kano. Sashi na 4 na dokar ilimi ta jihar Kano ta shekara ta 2020 ta tanadi cewa haƙƙin kowanne yaro ne a jiha a bashi ilimi kyauta kuma tilas har zuwa matakin sakandare. Dokar dai ta haramta karɓan kuɗaɗen makaranta ko kuɗaɗe na kayan rubutu, sannan ta sanya taron naira 20,000 ko kuma ɗaurin wata ɗaya a gidan gyaran hali ga duk wanda ya saba dokar. Haka kuma ta sanya taron naira 5,000 ko ɗaurin wata ɗaya ga iyayen da suka ƙi barin 'ya'yansu su je makaranta. Hukumar Hizba ta Kano ita ke da alhakin tabbatar da dokar hana barace-barace da talla. Mataimakin babban kwamandan hukumar Malam Mujahideen Aminuddin ya ce suna amfani da tsarin tausayawa ɗan adam ne wajen aiwatar da dokar.
Hizba tana da cikakken goyon baya, tana da cikakken ƙarfi, tana da cikakken dama wanda za ta tsaya ta ga an daina barace-barace, an daina yawace-yawace, an daina tallace-tallace akan tituna. Amma abin da za ka gane shi da abin da yake na Najeriya, wani abin sai ka bi shi a hankali, especially da halin da ake ciki na kaka na kaka ne. Sati mai zuwa nan za mu fara yawo wani operation, duk wanda muke gani suna garan ba akan titi suna abubuwan da bai kamata ba, insha Allahu sati mai zuwa za ku ji mu da su.
Tun a watan Fabrairun shekara ta 2024, tsohon kwamishinan ilimi Umar Doguwa ya yi barazanar aiwatar da wannan doka, amma duk da haka yaran na ci gaba da cika titunan Kano ba tare da shamaki ba a lokutan makaranta. Don ganin an tabbatar da ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi yadda ya kamata, dole ne a magance wasu muhimman batutuwa kamar talauci, ƙarancin ajujuwa da malamai, da kuma bambancin ƙawata ababen more rayuwa tsakanin ƙauyuka da birane. Kano na da tsare-tsare da dama domin bunƙasa fannin ilimi, amma akwai buƙatar jihar ta yi wani tsari a fannin ilimi na daban domin daidaita waɗannan tsare-tsare da za a sa su a ma'auni a iya cin masu da gaske, kuma yin hakan muhimmin abu ne da ya shafi kowa.
To da Kamaluddin Muhammad da fasarar rahoton mu na musamman na wannan mako wanda wakilinmu Kolawole Omoni ya haɗa mana. Za ku iya tofa albarkacin ku kai a dandalinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To yanzu kuma labaran zai dora inda tsohuwar mai ɗakin sarkin Ife a nan biya Naomi Sekula Lula, wadda rahotanni suka nunar da cewa ta shirya wani taron bikin kalankuwa da yara na ƙarshen shekara wanda ya babbaya da kura, inda akalla yara 35 suka mutu sakamakon turmutsutsu, yayin da da dama yanzu haka ke kwanciya asibiti. Naomi, wadda 'yan sanda suka kama ta ta yanke jiki ta fada a ranar Juma'a. Sai dai fitaccen ɗan jaridan nan na Ibadan Sanyin Akinbola ya bayar na Ne ya bayyana hakan kenan a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook. A cewar sa, nan take aka garzaya da ita asibitin 'yan sanda da ke Ile domin samun kulawar likitoci. Sai dai babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya ba da umarnin a gudanar da bincike akan aukuwan lamarin. To nan kuma wata gobara da ta zama ajalin wani miji da matarsa da kuma jikansu a unguwar Ori Eru da ke unguwar Idikan a garin Badin na jihar Oyo. Shugaban hukumar kashe gobara ta jihar Oyo, Yemi Akinyinka, a cewar sanarwa da ya fitar, ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce gobarar ta shafi wani bene mai hawa biyu bayan da ta tashi da sanyin safiyar Juma'a. Ayinka ya tabbatar da cewa mutane uku da suka haɗar da miji da matarsa da kuma jikansu sun rasa rayukansu a gobarar, yayin da aka ceto wasu mutane biyar da ransu daga cikin wutar. Wasu 'yan sanda uku da wata mata da ake zargin sun game da ajalinsu yayin da wani direban babbar mota ya bi ta kan wata mota da ke ɗauke da su a garin Ore na jihar Ondo a daidai lokacin da babbar motar ta ƙwace daga hannun direban. Majiyar 'yan sanda ta tabbatar da cewa kimanin 'yan sanda shida ne suka bar birnin Akure, inda suke kan hanyar su domin kama wasu a garin Ore a daidai lokacin da hadarin ya auku. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Funmilayo Odunlami Omisanya bai kai ga magantuwa ba a kan batun. Sai dai kwamandan hukumar kiyaye aukuwar hadura ta ƙasa ya Faransi da ke shiyar, Samuel Ibitoye, ya tabbatar da aukuwar hadarin, inda ya zargi direban babbar motar da gudanar da gudun wuce sa'a. To ƙarfe 6 har da mintuna 12 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. 5 kenan da mintuna 12 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran barka da asuba ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM. Tuma da labaran zai dora inda za mu dangana ƙasashen ƙetare. Akalla mutane biyu ne suka mutu, ciki har da yaro guda kenan, bayan da wata mota ta kutsa cikin jama'a a kasuwar kayan shagalin Kirsimeti ta birnin Nuremberg da ke can ƙasar Jamus. Mutane 68 ne suka jikkata, sai dai 15 daga cikinsu sun samu munanan raunuka, a cewar hukumomin birnin. Ana kyautata zaton waɗanda ake zargi likita ne ɗan ƙasar Saudiya mai shekaru 50, kamar yadda ministan ƙasar Saxony Reiner Haseloff ya sanar a wani faifan bidiyo da aka wallafa a lokacin da aka kama shi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To gamayyar kamfanonin kula da fansho ta ƙasa ta ce za ta bullo da wasu sabbin kamfanoni guda huɗu masu samar da kuɗaɗen fansho daga ranar 1 ga watan Afrilun baɗi, a wani mataki na samar da daidaito tare da inganta ɓangaren. Babban jami'in kamfanin na Pen Up, Oguche Aguda, shi ne ya bayyana hakan a lokacin da yake gabatar da jawabi a babban taron kamfanin kenan da shekarar 2024 aka gudanar a can Iko.
Za ku saurari labarin wasanni.
To an sake ajiye Wilfred Ndidi a karawar da Leicester City za ta yi da Wolverhampton Wanderers a gasar Premier a ranar Lahadi da ke tafi. Ndidi ya samu rauni a wasan da Foxes ɗin suka tashi 2-2 a gida da Brighton Hove Albion makonni 2 da suka gabata. Har ila yau dai baya cikin jerin waɗanda za su kara da Newcastle United a ƙarshen makon da ya gabata. A wani labarin kuma, Samuel Chukwueze baya cikin jerin waɗanda suka wakilci AC Milan a wasan da suka doke Hellas Verona da ci 1-0 a gasar Serie A a jiya Juma'a.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau, 21 ga watan Disambar 1995 kenan, tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Nelson Mandela ya samu digirin girmamawa na darakta dakta kenan a fannin shari'a daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, tarayyar Najeriya. To mai sauraro, ƙarfe 6 har da mintuna 15 daidai lokacin da labaran barka da asuba ya kammala. Sai dai kafin mai sallama, ga bitar kanun su. An ji cewa an saki tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello daga gidan gyaran hali na Kuje. Matatar mai ta Fatakwal ta sake rufewa duk da gyaran dala biliyan 1.5 da aka yi mata. Wani direban babbar mota ya murkushe 'yan sanda uku da wata mata har lahira can jihar Ondo. A ƙetare kuma, mun ba ku labarin akalla mutane biyu ne suka mutu yayin da wasu 68 suka jikkata bayan da wata mota ta kutsa cikin jama'a a kasuwar siyar da kayan shagalin bikin Kirsimeti. Abin da Mamaki dillalin tuwo da kukan yunwa. Abin da mamaki dillalin tuwo da kukan yunwa, karin maganar kenan a wannan rana ta asabacin ƙarshen mako. A madadin Kolawole Omoni, jami'in da ya tsara labaran tsaf kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da wannan zango. Sunana Ahmad Kabo Idris. Jama'a, a sha hutun ƙarshen mako lafiya.